Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zo muku kuma a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Five Lead FM da ke Zamfara, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Kalife FM da ke Sokoto, da Bayora FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To a yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar ga shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan da su gaggauta tarewa a jihar Borno domin yaƙi da ta'addanci har ganin an samu nasara wajen kawo ƙarshen ta'addanci da ake yawan fuskanta a yanzu haka a jihar. Sa'annan ita dakarun sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun samu nasara ne wajen hallaka kimanin 'yan ta'adda sama da 80 a wani samame na musamman da suka kai a birnin na Maiduguri. Sannan ita kuwa hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, ta ce ita kan ba ta da hannu a game da neman wani hurumi domin ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, wanda kuwa har yanzu yake hannun hukumar, duk kuwa da cewa tsohon gwamnan ya nuna cewa an keta dokoki da ya shafi ci gaba da rikihin da ake a gaban hukumar ta EFCC, har ma da wasu batutuwa da lauyoyi dama suka dinga bayyanawa a game da yanayin yadda ci gaba da tsare Malam Nasiru El Rufai zai iya kawowa ga sha'anin harkar shari'ar ƙasar nan. To a yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Dr. Ibrahim Modibo, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na jaridar Tababatim, wacce ake buga ta da harshen Turanci a birnin tarayya Abuja. A kusa da shi kuma akwai Mr. Ben Adam Sheman, wanda tsohon darakta ne a Muryar Najeriya, kuma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum kuma ɗan jarida ƙwararre. A kusa da shi kuma akwai Dr. Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na cibiyar nan da ke fafutuka wajen samar da bayanan sirri na ƙarƙashin ƙasa domin yaƙi da ta'addanci a ƙasa da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To amma kamun duma cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar tamu ta ƙunsa. Har yanzu dai batun matsalar tsaro sai faman canza salo yake a sassan Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabas. Shiyar kuwa da aka daɗe ana fuskantar matsaloli da ya shafi 'yan ƙungiyar nan ta Boko Haram da kuma ISWAP, waɗanda suka daɗe suna cin karensu ba babbaka a wannan shiya. Duk kuwa da irin matakai da gwamnatocin baya suka rinka ɗauka domin ganin an daƙile 'yan ƙungiyar na Boko Haram da ISWAP, har yanzu dai za a yi cewa tamkar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, musamman kamar yadda masana suke bayyanawa. Idan aka yi la'akari kuwa da irin matsalolin da aka daɗe ana fuskanta kuwa kimanin shekaru kusan 16 ko ma fiye da haka tun zamanin gwamnatoci da suka shuɗe, sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma duk da hakan dai matsalar tsaron bata kawo ƙarshe ba. A zamanin gwamnatin ta shuɗe ta marigayi shugaba Muhammadu Buhari, tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin zababben shugaban Najeriya a shekara ta 2015 ne ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da su gaggauta komawa shiyar Maiduguri har sai an kawo ƙarshen matsalar nan ta Boko Haram. Duk da wannan mataki kuwa da aka ɗauka, za a yi cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba don matsalolin Boko Haram. Haka shugaban ya kwashe wa'adinsa na shekara 8 ana fama da su. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta gaji wannan matsala ne tare kuma da ɗaukar irin matakai daban-daban domin ganin an yaƙi wannan ta'addanci. Sai dai abin takaici, duk da cewa a kwanakin baya an ɗan samu sauƙi wurin tashin bama-bamai kamar yadda aka rinka fuskanta a shekarun baya, amma ɗan tsakanin nan tashin bamabaman ya dawo a shiyar Maiduguri, wanda hakan ya rinka sanadiyar hallaka al'umma da kuma raunata wasu da dama. A yanzu haka ma shi ma shugaban Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki tsari irin na tsohon shugaban, wato Muhammadu Buhari, wajen aikewa da wajen umartar shugabannin hukumomin tsaro da su tare a birnin Maiduguri har sai an kawo ƙarshen wannan matsala ta'addanci. Hakan ne masana suke ganin cewa ba lallai ba ne hakan ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa an gwada irin hakan a baya kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba. Da haka suke kira gwamnati ta ƙara azama da kuma sanyo Da kuma sauya tunani wajen sake ɗaukar wasu dabaru da za su taimaka domin daƙile matsalar ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da sauran sassan ƙasar nan. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ƙara ilimi da kuma fahimtar abin da matashiyar tamu take ciki. Da haka yanzu bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin matakai da gwamnatin Najeriya take ɗauka wajen ƙoƙarin ganin an yaƙi wato ta'addanci a ƙasarmu Najeriya.
To ni ina ganin cewa maganar dole sai an kawo, an gayyato su sojoji daga Amurka bata taso ba. Idan har shugaban na kishin mu, sojojinmu suna da ƙarfin da za su duk wani magance duk matsalar tsaron da ke damun mu, ba sai an gayyato wani daga waje ba don ya zo ya magance matsalar mu, insha Allah.
Tambaya ce mai muhimmanci ga dukkan ɗan arewa da kuma wanda ya san me arewa take ciki da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Idan aka diba ɓangaren harkar tsaro, me ke kawo wannan tashe-tashen hankula? Wannan abu kowa riga ya sani, abu ne wanda ya riga ya fara kamar da wasa.
To madalla, yanzu kuma za mu ga cikin shirin. To dakta, bari mu fara da wannan sabon umarni da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bai wa shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar nan, da cewa lallai kam su gaggauta tarewa a birnin Maiduguri don yaƙi da ta'addanci har sai an ga cewa an samu nasara wurin ganin cewa an gama da 'yan ta'adda da suke ci gaba da addabar wannan jiha, musamman idan muka yi la'akari wannan kusan za mu iya cewa ya biyo bayan tashin bamabamai ko kuma in ce harin bamabamai da aka yi na kwanakin nan kusan a jere a jere har sau uku, wanda bamabamai suka yi sanadiyar hallaka mutane da dama. Ana magana sama da mutum 20 suka hallaka, sannan kuma ana ganin kusan mutane sama da 100 suka jikata, wanda yawansu yanzu haka wasu suna ma ci gaba da neman kulawa da lafiyarsu da kuma shan magani a asibitoci daban-daban da ke cikin jihar ta Maiduguri. To wannan dai mataki da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, za mu iya cewa ko shugaban da ya shuɗe, wato marigayi Muhammadu Buhari, a lokacin da ya hau karagar mulkin Najeriya a 2015, kusan wannan shine mataki na farko da ya fara ɗauka. To amma da yawa wasu na ganin kamar wannan matakin da ya haifar da ɗa mai ido da ba kai ga halin da ake ciki a yanzu ba. To amma a naka nazarin da kuma tunanin da kai, kana ganin wannan mataki da shi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka akwai yiwuwar ya haifar da ɗa mai ido?
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka. Na yi matuƙar farin ciki da na zo wannan dandali inda za mu muhawara akan sha'anin tsaro wanda muke gani muna ta roƙon Allah cewa kawo mana sauƙi a Najeriya, kuma Allah sa mu ga yadda za a ɗinke bakin zaren. Ina ma duk al'ummar musulmi barka don ranar Juma'a da idan Allah za a yi sallah wanda ya zo daidai da gama wannan wata mai falala, wata mai alfahari da wanda mutane suke alfahari da shi duk musulma duk duniya. Hajji Aminu, yadda ka tambaya, idan ka tuna ranar 16 ga watan Maris na wannan shekara, an samu ɓarkewan bama-bamai kuma wanda aka manta da shi ya kusan shekaru zan ce. Dan da kullum kaman bai zama ma kamar labari ba. Sai kaga an ɗana bom ta Niger, an ɗana bom ta Kaduna, an ɗana bom ta Abuja, an ɗana bom. Kai, babu ma inda yake da sauƙi. Ko cikin Abuja ɗin nan ma an yi ta ɗana bom a lokacin. To sai aka wayi gari sai aka ga cewa ga shi wa'annan 'yan ta'adda don sun fara samun galaba, suna zuwa suna overrunning, ko kuma za a ce suna zuwa suna murƙushe sansanin sojoji, sai suna ganin wa'annan sojojin sun zama banza ne kurum, ba abin da za su yi, don idan ma suna so sojin gudu suke. Saboda haka suka samu wannan ƙarfin zuci na ganin cewa su ɗin nan fa ya kamata su sake tashi haikan da na'in akan cewa dole ne su kwaci Najeriya. Dole su yi kace-kace da sojoji, su yi kace-kace da 'yan Najeriya, yadda za a ruɗa kowa, kowa ya zama cikin tsoro, cikin fargaba na batun sha'anin tsaro. To shi President Bola Ahmed Tinubu, abin da ne nake gani da abin da ya daɗe, in ka duba yawancin lokuta ko da ma an yi wannan abubuwan, an yi kashe ko an yi an samu abubuwan batun tsaro inda mutane suka mutu ma, ai baya zuwa. Sai dai kawai kullum akwai abin da ake cewa psychological appeal, just verbal psychological appeal, kamar cewa baki ne kuro yake yi akan ya je ce mutane a ku yi haƙuri, za a murkushe wannan, a'a za a je a tura wannan, gashi gashi, amma duk wannan kawai magana ce ta baka.
Wanda ina ga a bakin kuma ba ma tsarkakakke ba ne, don cewa duk waɗannan doka da yake bayarwa da sauransu, ko kuma a'a ana zama za ka ga an yi wani abu, za a ce a'a za a je a yi haka, za a tura sojoji, za a tura 'yan sanda, za a yi meme. Har yanzu Najeriya muna cikin fargaba fiye da yake tsammani a jami'in, don ganin cewa a yadda abubuwa ke tafiya a Borno, ka duba kamun ma wayannan terrorist ko kuma wayannan 'yan Boko Haram da sauransu, kamun su zo su tinkari sojoji ko kuma su zo su dana bomb ɗin nan, 'yan sunkuru ko kuma 'yan kunan bakin wake, ai su 'yan ISWAP da abin nan su da yawa sun yi ta kwantan ɓauna. Ka tuna akwai wani Brigadier General Aminu ne ko mai Musa ne ko mai sunansa?
Akwai Uba da shi ma.
Shi aka je aka kamo shi, aka kashe shi, aka masa yankan rago. Akwai sojoji da yawa, za ka ga akwai manya-manya irin, a'a ka bar ma batun su captain captain, akwai colonel da su lieutenant colonel da so da yawa. A cikin wannan mashekara yan Boko Haram da abin nan suna zuwa su je su musu kwanton ɓauna, su kukure su, kakkashe su, su ɗebi ganiman kayan yaƙi da kuma kuɗaɗen da suke da shi da abinci komai su tafi. So gani haka, shugaban ƙasa da ya kamata inda ni ne shi, wannan abun idan har a wasu ƙasashe ne inda ake duba mutuncin mutane, shugaban ƙasa da ya kamata yana zuwa wannan wurare idan wannan abun ya faru, ya kamata yana zuwa wurin wayannan wurare, ya je ya samu mutanen nan, ya ce to da Allah ai haƙuri, gashi gashi, amma ga abubuwan da za mu yi yanzu, abubuwan da za a yi. Ko a yanzu na Haji Aminu, an yi ta cewa wasu sojoji fa ba su yawa da sauransu, har yau sojoji na aka ɗauka da za a je a shiga tinkari wannan yaƙi. Yan Boko Haram nan kuma abin da suke biyan wannan yara ƙanana da wanda ba su aiki da sauransu ba kuɗi kaɗan ba. Saboda haka suna samun mutane ba ma daga cikin Najeriya ba, su Kamaru, a ina ina suna zuwa suna zama suna cikin wannan Boko Haram. Shi yasa kaga su fara yin ƙarfi, wanda har ya sa yanzu suka sami suka doshi babban birnin Borno, Maiduguri, suka dana bom wanda ya kashe a lokacin nan wajen mutane 23 aka kashe, lissafi da aka yi. To Aminu, in ka duba abun da yake da fargaba, abun ban tsoro shine tun da aka shiga wannan shekara, bincike da nazari da na yi ya nuna min, Aminu, akan cewa a wannan Fabrairu, 20 ga watan Fabrairu zuwa 21, a Bukkuyum a Zamfara, al'umma ne suka je suna sallah, aka zo aka tare su, aka yayyanka su, aka kashe su. Akwai kuma kashewa kuma a Kebbi a masallaci ranar Fabrairu 25 a Daɗin Kowa a Maiyama Local Government, mutane guda biyar aka kashe. A Maris, 1 ga watan Maris na wannan shekara, akwai wayannan 'yan Boko Haram ko kuma wayannan 'yan sunkuru da me za a kira Boko Haram ko suka je a Gwana a Alƙaleri, inda suka je suka kori mutane 446, suka kaca-kaca da gidaje wajen 73, da kuma suka jiwa mutane wajen 55. Wayannan ya faru a ƙauyukan Digare, Kargo, Yelo da Mansur a Bauchi. A February 3, wannan ban yi shi kamar in chronological order ko kuma ban yi shi daidai daidai da dates ba, amma dai akwai wannan ya tabbata akan cewa a Fabrairu 3 a Benue an je a Kwande da Ushongo, a Abande da Unwase, akwai mutane 17 da aka kashe a wannan gari. Kuma a wajen 5 ga watan Maris akwai mutane 16 aka kashe a Mbav da kuma Bachon. In ka duba a 16 ga watan Maris an je Ojetele a Apa Local Government, shi ma still about shi ma a cikin Benue, inda aka kashe mutane guda 15. To bincike Haji Aminu ya nuna kai cewa a Plateau a 13 ga watan March akwai inda aka je aka samu mutanen nan aka musu kaca-kaca a wani gari da ake kira Garga a Kanam Local Government, wanda aka kashe manyan sojoji har da lieutenant colonel su guda 20 aka kakkashe su. Akwai a Kwara, Maris 11, inda aka je Oyatedo, inda aka kashe mutane. A Niger, February Fabrairu 28, an je an kashe mutane a Melele a Borgu Local Government, mutane 15 wa'insu.
Dakta, ina ganin kila ya kamata mu haƙura da saboda abin ya yi yawa.
Manoma. Yawa. So idan ka duba dama na so ne in gama akan ka ga yadda ake ta abin da kashe mutane.
Kashe-kashen
Yanzu ka duba yadda aka ana ta attacking mutane ko kuma yadda ake zuwa ana tunkarar mutane aka kashe su, duk irin su kamar Kaduna, Katsina, Kwara, Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi, duka wayannan wuraren yanzu kamar an ci mu da yaƙi. Za ka ga cewa wayannan 'yan ta'adda da sauran suna zuwa su yi kace-kace don sojoji ba sa tsoron sojoji yanzu, ba ballanta ma ɗan sanda ba sa tsoron su. So idan za su zo, za su zo da niyya su ce wa'annan mutane ko mutane da suke gari a da ku bar garin nan, ko kuma ku biya mu haraji, ko kuma mu zo mu kashe ku. Saboda haka mun ba ku lokaci ku bar wannan gurin. So shi yasa nake faɗi akan cewa abinda ma shugaban ƙasar ne ya yi magana yanzu, ya tashi ya je ya shiga jirgi ya gudu ya tafi ƙasar Ingila, wanda wurin ƙasar Ingila nan ba wani abin kirki da zai kawo ma mutane ta wajen harkar tsaro ba. Ya bar mutane ana wayyo Allah, sai aka zo yanzu wai zai tura sojoji. Su sojojin nan sun tafi a wurin, ko da ke yanzu sun fara samun galaba, Allah dai sa su samu galaba akan mutane. Amin ya rabbi.
Mr. Ben, misali idan muka duba wani irin ƙididdiga da shi dokta ya bamu, irin mutanen da aka kashe a cikin wannan shekara kawai ta 2026, wanda kamun a shigo ta an ta fatan cewa kada a ƙara maimaita shekara ta 2025 sakamakon irin ganin kashe-kashe da irin matsaloli da aka fuskanta. To amma kuma wannan ƙididdiga da dakta ya yi daga watan Janairu zuwa yanzu ta tamun da hankali. Sai muke ganin kamar ita wannan shekaran anya ba za ta nemi a kwatanta shekarar ta gabata ba ko kuma fiye da haka. Saboda kana ganin bisa naka nazarin, kana ganin me aka gaza yi ne a cikin wannan shekara domin a shawo kan wannan matsala?
Eh to, abubuwan ne in ka lura, gazawa na ɗaya, babu isassun sojoji a Najeriya. Na biyu, akwai abin da ana ce mashi overhead cost. Duka kasafin kuɗi na defense, in ka lura daga abin ya je a yadda za a bibiyar da manya-manya sojoji ko kuma irin accommodation ko kuma wane ne abubuwa na yaki, gaskiya babu isassun kuɗi da za a yi. Amma fa abubuwa da shi da Dr. Modibo, kashe-kashe da an ta yi nan da can nan da can. Sai ko na ga abin mamaki, akwai wani Professor Ishaq Akintola, amma wai shine shugaban Muslim Rights Agenda a Nigeria. Sai ko ya ce a duka wayannan laifuka ai General Christopher ke jawo abubuwa. Yaushe ne shi Christopher ya shiga wannan? Gaskiya wayannan abubuwa a duba a gani, ba wai wani dai kawai don kana shugabanci wani ƙungiya ka tashi kana magana matsayinka na professor. Saboda Allah ya kamata a ce mutane kamar su, su ne za su kawo tarbiyya, su za su kawo yadda me yasa ma yara kullum za su shiga ƙungiya kamar su Boko Haram. Dole ne a ce kamar limamai kamar su, su za su ce fa kai parents, iyaye, menene ya kamata a yi wa yara da ba a yi ba. Kuma gwamnoni nan ko kuma a ce gwamnati general, saboda Allah ku duba ku gani kuɗi da ya kamata ma a ce gashi na local government. In an ba local government, kagan za su kwashe aiki, yara za su samu abin yi, ba bar su suka yi wannan ba. Jihohi su ma su kwashe nasu, federal tarayya kenan su ma su kwashe nasu. Su yan Boko Haram za su ce maka saboda babu abin yi shi sa yaran nan suke shigowa irin wayannan ƙungiyoyin ɗin. So da haka ya kamata ne a duba. To dubawan taushewa za a yi kudade da dama ana ba su yara su samu su shiga Boko Haram ɗin nan. Shin an samu bankunan nan aka toshe, ko kuma ina ne mutanen nan na shigowa da kayakin yaki? Tun Buhari na raye ya ce ma sun gano saboda yaki da aka yi a Libya, babu gwamnati, babu wane ne, saboda haka kayakin yaki na shigowa a jamhuriyar Chadi su shiga da Kamaru su shiga Nigeria. Shi as a head of state ko kuma shugaban kasa, me yasa bai toshe wannan wurin ba? Saboda haka ko yanzu da Tinubu ya ce su service chief ɗin nan su koma Maiduguri, babu na fari ba ne. Buhari din ma ya ce a yi. To mutanen shi din ma yaki shine commander in chief CEC ya ce su Inspector General ku je Benue, bai ma je ba. Tinubu ya yi wani abu, amma Buhari ai bai wani abu ba.
To lokaci ya yi wanda shi Tinubu shi ma ya bar da umarni sai ya tafi Ingila. To amma dai abin dai zan ce da in ka duba shi General Femi Oluyede, shi Chief of the Defense Staff, da Chief of Army Staff Shaibu Wa'idi, duk suna nan wurin nan. To ka gani akwai sakamako, ka ga ana kashe-kashe yan Boko Haram ɗin nan. Duk kauye da ko kuma wurin da an ce yan Boko Haram sun ƙwace, sojoji sun je sun kwato kuma suna faɗa wa mutane su koma. Ka gan shi Chief of Defense Staff kuma ma yana faɗa wa yan Yobe da yan Borno, ku ba mu goyon baya. A yadda ma Christopher wani lokaci ya zo ya ce, shin sojoji suna sayar da mai ne? Ai ba, sojoji ba su da filling station. Amma ina ne mutane na suna samu kuɗi har su je su siya mai? Ok, bari a ce wasu ne suna ba su kuɗin. Amma mai fa, ta ina ne? Ai babu filling station a daji. Ya suke samun mai? Wa ke kai masu? Farin kaya ne. So da haka ya kamata farin kaya su ma su duba su gani. Ko saboda tsoro ne, suna jin tsoro in sun kasa ko sun ki sayarwa yan Boko Haram mai, ko za a zo a kai musu farmaki ne, wallahi ba mu gane ba. So da haka abubuwan dai suna nan da yawa a yadda ya kamata dan Najeriya dukka, ko da kai Igbo ne, kai Ijo ne, ko da ina kake ne, duk abin da ke faruwa a Maiduguri ka ce naka ne, abin da ke faruwa a Enugu ka ce naka ne. So da haka yan Najeriya ya kamata a zo a yi wannan faɗa tare. Kuma so yan siyasa, ba wai kullum ana nema kayan yaƙi, su ma yan Boko Haram ɗin nan suna da sojan gona a cikin soja wanda sun san lokaci da akwai kayan yaƙi, sun san lokaci da babu. Idan dai sun san a haka ɗin ne, haka ne za su faɗa wa yan Boko Haram, kun ga mutane nan a shirye suke. Amma bari an yi haka an kai wata kaza, abubuwan su za su sauka, kayan yaƙi duk sun sauka. Saboda haka gaskiya faɗa nan in za a yi ne a yi da kowa da kowa. Shugabannin addinai, kar ku tashi, a'a wannan ba haka ba ne a musulunci, a'a ba haka ba ne a kiristanci, wane ne wane ne. Duk rai rai ne, jini jini ne. In ka je donating za ka bar da jini, ba a duba ce ina jini musulmi ba ina jinin krista. Idan kuna group ɗaya ana taimakon juna. Saboda haka idan dai Najeriya za ta ci gaba har a samu a gama Boko Haram ɗin nan, ya kamata a ce da dan siyasa, shugabannin gargajiya, na addini, na wane ne, duk a zo teburi ɗaya. Matasa gaskiya kada a ce saboda kwaɗayi, saboda ina shan wuya, ina da wane ne wane ne. Aminu, in ka duba ka shiga ƙauyuka ka gan yadda yara suna shan barasa ko kuma su wiwi ne, su wane ne wane ne. Me yasa ba za mu duba har ma a ce state police din ma har yanzu nan mu a arewacin Najeriya suka ga mu ne ma matsaloli inda akwai problems arewacin Najeriya. In ka ji an ce a'a ba so state police arewacin Najeriya. Abubuwan dai Aminu sai a hankali.
To amma dakta, a matsayinka na ƙwararre akan sha'anin harkar tsaro, na san batun tura sojojin nan zuwa Maiduguri yana ta faman haifawa wato tada wato husuma a cikin ƙasa, kuma yana ta faman tada hazo. Wasu da yawa suna goyon baya bisa nasu hujjojin, wasu kuma suna ta faman wato sukan abin, suna ganin cewa kamar ba abin da zai haifar saboda wasu dalilai nasu su ma masu ƙarfi. To amma kai me naka fahimtar?
Jama'a dai salamu alaikum, ina muku barka da warhaka da kuma barka da sallah in advance. Wannan lamarin tsaro da kuma umarni da shi shugaban ƙasa ya ba da na hafsin sojoji su koma Maiduguri da zama, menene zai haifar da shi shine tambayan naka. Mun gan Buhari yana hawan mulki ya ba da wannan marching order ɗin. Alhaji Aminu, akwai matsala a ƙasar nan wanda yake shugabanninmu ba sa jin shawara. Zan ce ma zan yaba ma Tinubu saboda shi ya ɗan ɗauko wani ɗan tafarki wanda zan ce mishi eh gaskiya yana ɗan nuna ƙoƙarin yadda za a kawar da wannan al'amari na rashin tsaro a ƙasar nan. Da ya kawo ya ƙaddamar da abin da ake kiran masu tsaron daji, watan da turanci ana kiransu forest guard. Mataki ne daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka.
Amma ba ainihin matakin ba kenan. Mun sha ba su shawara tun Buhari, tun kai tun Jonathan muke ba da shawara, muka ce shi abin da ake kiran tsaro, hukumomin tsaro a Najeriya akwai gulbi a cikin shi. Shi soja hurumin shi ba yaƙi da Boko Haram ba ne. Hurumin soja a yi bisa kan kundin tsarin constitution ake cewa ko mulkin ƙasa. Ya ba su hurumi ne su kare daraja da mutuncin Najeriya, ba darajar mutuncin ƙasan, ko kuma ce darajar ƙasan. Su kuma 'yan sanda ya ba su hurumi su maintaining abin da ake kiran zaman lumana da kau da ƙananan-ƙananan laifuka da suke faruwa. Babu wani hukuma a Najeriya wanda shi kundin mulkin ƙasan ko kuma kundin tsare-tsaren shari'o'in ƙasan ya ba shi wannan hakki cewa ya yaƙi da ta'addanci. Sojoji taimakawa suke. Na sha faɗa. Soja yaƙi ya sani, bi su kashe. To in ya bi su ya kashe, aka samu ɗan sassauci, wani hukuma ne zai tabbatar da cewa ba su ƙara yunƙurowa ba. Lokacin da Buhari ya hau, Najeriya tana cikin ƙasa, ita ce ƙasa na uku wanda take cikin barazanan wannan ta'addanci a duniya. Buhari ya zo ya taka rawan shi muka gani, kuma ya yi ƙoƙari. Duk wanda ya ce Buhari bai ƙoƙari ba, ni Sani Aliyu, ni zan ce mishi ƙarya yake, Buhari ya yi ƙoƙari. Saboda ya zo ya tadda Najeriya muna number 3 ƙasar da ta fi samun barazanan ta'addanci a duniya. Kafin Buhari ya bar mulki, mun koma ta takwas. Kenan an samu tasiri. Shi yasa ka ji wanda ake magana kai ka buɗa da cewa an daɗe ba ji bama-bamai ba a ƙasar nan. Shekaru ba ji bama-bamai ba, saboda nasarar da Buhari ya samu ne. Ba zai yi ba a ce dan Buhari bai da rai a ce wai bai aikin komai ba, ƙarya ne. Buhari ya yi, amma shi kanshi Buharin bai ji shawaran da muka bashi ba. Dan ko a rubuce sai da na rubuta ma Buhari. Na ce ya kamata a kafa hukumar ta'addanci wanda yake hakkin ta'addanci, constitution na ƙasar Najeriya ta bata hakkin ta yaƙi ta'addanci. Sojoji ba huruminsu ba ne. Akwai areas da ake kira non-kinetic, wuraren da za ka shiga ka san damuwan da mutane suke fuskanta, yadda kuma za a magance wannan damuwan. Akwai ƙauyuka da dama da za ka shiga yau, Malam Aminu, wanda ke ba su da abin da ake kiran presence na anything da zai nuna cewa akwai gwamnati a Najeriya. Ba su da ofishin 'yan sanda, ba su da health center, ba su da, ba su da, ba su da, ba su da, ba su da. Sannan kuma ana kiran wayan mutanen na 'yan Najeriya. Shi yana magana arewa sun ce ba sa son state police ko kuma muna ki. Kudu, na shiga kudu. Ba wajen da zaka shiga a kudu baka samu presence na gwamnati ba. Babu shi. Amma arewa, Sokoto nan na shiga. Wasu na je wajen wasu ƙauyuka cikin Sokoto, ba zan ambaci sunan ƙauyukan ba. Amma ban gan abin da ake kiran police post guda ɗaya ba. Kuma ga gari, ga gari ya kai gari. Na duba ba wani health center. Aka ce za ka sayo health center sai ka je wani can kusa da Sokoto, wani gari kusa da Sokoto. So mutane, an bar mutane kamar ba gwamnati a Najeriya nan. Saboda haka mutane suna da wannan fushin. To mutanen nan ma da ake magana ma bandit da ake magana masu jinsin Fulani, Fulani, Fulani ɗin nan. Menene gwamnatin tarayya ta taɓa ma Fulani? Nan za ka je ruga ba makaranta, ba wani ruga da za ka gani ka ce yana da health center. Ko kuma suna, an ma tuna da su, ana kula da su. Mutane an riga, in ba ka kafa wannan ƙungiyar ba, wannan hukumar ba, wanda yake ita hukumar nan ita za ta bi ta san menene damuwar mutane ne, menene ke angaza yara suke shiga suke ta'addanci, su wane ne suke tallafa ma ɗan ta'addan nan. Mun san America tana ciki, mun san wasu ƙasashe suna ciki, amma su wane ne suke ba da haɗin kai a Najeriya? Saboda ai wannan ta'addanci da wannan ta'addanci da ke tasowa kwanan nan da kaga ana yi, ai America ne take neman ta nuna cewa eh, lalle lalle sai ta shigo Najeriya, akwai matsalar tsaro a Najeriya.
Wato ai haka a daƙile su tukuna kana ganin.
Su suke sponsoring din shi ai.
Ai ba tsoron su nake ba. Shi NSA ɗin su kansu sun san yadda abubuwan nan ke tafiya. Saboda haka ƙasan nan tamu ce, ba mu da wani ƙasa da ya fi Najeriya. Shi kuma wannan shugaban Muri da yake magana cewa Christopher ne, yaushe Christopher ya zama CDS ma da ya zama minista na defense? Lokacin da su Christopher suke cikin daji suke yaƙi da Boko Haram, da Christopher ke commander na theater, ina professor ɗin yake? Professor ɗin maganan banza ke, bai da hankali ne. Saboda haka ina kira, in za a yaƙi wannan abu, in shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ya nuna cewa yana so ya dawo 2027, to gwanda ya san dole sai ya kafa hukumar da ake kiran da aka ba za a ba su wannan hakki na yaƙi da ta'addanci Najeriya, wanda za su tallafa ma sojoji. Yanzu ka kalli abin da ke faruwa Iran. Iran tana da abin da ake kiran three levels ko abin five levels of defense security. Tana da sojojinta, tana da Islamic Iran Revolutionary Guard, tana da kashi guda biyar. Sai sa har yau ba a iya ku ba za a iya canja regime change a Iran ba, saboda yanayin da suka tsara tsaron kasansu. Saboda haka ina kira ko shi ma Musan, ina kira da shi yanzu, minista na tsaro, ya kamata mu komo abin da ake kiran drawing board, mu duba menene gulbe-gulben da muke da shi na tsare-tsarenmu na tsaro a ƙasar nan wanda za mu daidaita.
To dakta, kusan misali idan muka duba irin wannan matsaloli da aka fuskanta na tsaro, a dai lokacin da ake ci gaba da alhini akan abin da ya faru na Maidugurin sakamakon irin ganin kisan gillan da aka yi da kuma wannan bom ɗin da ya fashe, sai kuma ga wasu rahotanni su ƙara zuwa a daidai wannan yanayi na nuna cewa dakarun sojin kuma sun yi nasara har sun hallaka su 'yan ta'adda sama ma da 80 a wani yunkuri da suka yi na samami. To za a iya cewa wannan umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar ne ya fara aiki, koko dai ya abin yake?
To idan ka duba umarnin nan da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa wannan jigajigan manyan sojojin tarayya akan manyan su tafi Borno, ina ganin kamar sun tafi gurin. Kuma da suka je gurin sun fara samun tsari na sojoji na zurfin tunani da kuma yadda za su tinkari batun wannan abin nan na tsaro. In ka duba, Hajji Aminu, yara ne fa wannan 'yan Boko Haram wanda ba makarantar kirki suka yi. Ba su ma, wayansu ma sun yi makaranta, eh, amma wayansu ba jahilai ne kurum. Ba su ma makaranta ba, ba abin da suka sani batun ma yaƙi da kuma yaƙin su amma sai su faki sojojinmu, bacci suke yi ko kuma akwai nauyin jiki ta Allah ya fi sani, sai su zo su je su yi kace-kace da su, kakkace yanka fa wayansu, daura hannayen wannan sojojin, wallahi da zarto suke yanka wuyan sojoji wayansu, abin tausayi. Saboda haka menene ya kamata a yi? Na tabbata da suka tafi yanzu, ni dai a wajen talabijin inda na taba na fita kwanan nan, na ba da shawara. Na ce shawara na farko shine dole ne a samu na'ura na zamani wanda inda sansanin sojojin nan suke, a duk inda suke a arewa maso gabas ko kuma ko ina ma a Najeriya, a samu abu kamar satellite wanda za a samu soja kullum awa 24 cikin awa 24, in ya kama ma awa 25 cikin awa 24, a samu a dinga canji canji, a ga mutum wanda zai kalla, a samu radius, kamar a ce abin nan da zai zagaya gaba ɗaya, akwai na'urar wanda zai kalla ko ta ina ina ne, kai ko da ma bunsurun akuya ne zai shigo cikin wannan harabar, za su gane. To ka gani, to amma ba su amfani da shi. Idan har suna da shi, ina za su bari a zo yan Boko Haram zo su musu kwanton ɓauna suna bacci a yayyanka su? Babu. In dai suna da shi, ni ban tabbata suna da shi ba. Idan ma suna da shi, to suna da abin nan, they are not forthright, irin ba su da kwarjini ne yin aiki da shi. A kwanan nan gwamnan Zamfara ya yi magana akan cewa yana da a wayansa, wallahi duk jihar Zamfara yana gani abin da yake faru ko ina akan wayan shi. Me yasa wannan ba za su yi ba? Me yasa ba za su yi ba? Kuma abun takaici ne, sojojin mu yawanci su suna ƙoƙari, amma su ana ce suna reactive rather proactive, akan cewa Sai dai in wannan yara sun zo ko sun zo bugu bugu, za su musu abin da sai su buge, amma ba za su bi su cikin dajin nan, cikin Mandara Mountain. Kai, ya kamata tinkare su har cikin Kamaru a kore su. Ai muna sojoji, muna da komai. Akwai sojoji na yaƙin sama, akwai na'urar da ake duba, ko da ke ana da drone drone da ake cewa, amma drone drone ɗin suna aiki? Idan suna aiki, to sojojin ba su aiki. Amma na yi marhaba lale da ganin cewa wayannan sojoji sun naƙasa wayannan 'yan ta'adda. Ni a kwanan baya nan ni na duba, kamar da zan goyi bayan dokta da Honorable Ben, ko da ke shi ma dokta ne ba, kwanan nan insha Allah ya riga gaba, shi ma dokta ne.
Amin.
Saboda haka Janar Musa gwarzon namiji ne. Ni tun ba yau ba ina yabon wannan mutum, kuma ina masa fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa ya zama minista ko kuma ya zama shugaban harkar tsaro a Najeriya, kuma Allah ya samu kira. Mutum ne mai zuciya, mai kwarjini, mai kuma zafin nama, yana da tunani, ya yi makaranta, ya yi boko, ya sa abin da ni yadda kake gani na, wallahi tallahi ban taba gani shi a kaka nan, sai in gan shi a talabijin, ban taba gani shi ba. Amma na yaba da aiki da ya ta yi tun yana komanda a lokacin. Ka san ya yi yaƙi shi ma a Borno, inda ya samu suna kenan sosai, don ya yi kace-kace da wani Boko Haram inda ya soka da su. Kada wani ya taso ya ce don addini ko don bangaranci ya ce zai ba shi laifi. Wanda za a ba da laifi Malam Nuhu Ribadu ne. Na yi kira kwanan nan na ce ya kamata tun da Tinubu ya kori Malam Nuhu Ribadu. Na sa na ce kore shi don ya nuna cewa bayi da sani batun tsaro ko kaɗan. Mutum ne wanda bai taɓa yin harkar tsaro ba, bai taɓa yin DPO ba. Lawyer ne, daga cika fayil ya je kotu shi kenan har ya zo EFCC. Ina ya riƙe command structure? Kuma ka san sojoji da ka duba psychology, military psychology wanda muka yi a PhD ɗina, na yi karatu. In ka duba military psychology, soja fa ba abun wasa ba ne ba.
Amma
Ina zuwa, bari soka. Soja in har za ka samu shugaba, ka samu shugaba wanda ya fi shi, wanda zai koya masa al'adu na harkar yaƙi ko kuma harkar security. Amma Malam Nura bai da shi. Saboda haka duk kowane lokaci su suna ganin sa akai ya yi ritaya ma a police a matsayin watakila kanal ne. Matsayin shi a police a lokacin da ya ritaya bai fi ko lieutenant ko kanal ba. Saboda haka ba za su damu da shi ba. Shi yasa ni abin da nake faɗi cewa ya kamata da a ce kamar General Christopher Musa ne zama shi ne chief of NSA. Don yana zurfita zai iya tara sojojin nan ya zanar da su su san dabarun yaƙi na modern ko kuma Na zamani da kuma na da, yadda za a iya kintsa a ci gaba.
zamani.
In ka duba yanzu Malam Nura kwanan nan a Jamilu na kira ka na gaya maka akwai wani jahili wai na kira shi general, wai shi Gololo, Garus Gololo, ya je da nace a cire Malam Nura ba wai don shi Bafulata ya fi ni Bafulatanci ne. Ni na aiki da Malam Nuhu Ribadu kuma abin nan jiya mu guda, na san shi tun muna secondary school na san shi. Amma wannan jahili wai yana kiran kanshi wai cewa shi general, wai yana kiran kanshi shi. Kwanan nan fa, kwanan baya ne ya fara taɓargaza ma a MACBAN, abin nan na Fulani da Miyetti Allah suka kore shi. Saboda haka yanzu yana cewa kullum sai dai ya hau TV ya ta zagin Wike. Na ce to na san dai ba zan tabbas cewa shi yana shan gogoro ba da yadda yake zagin Wike kullum gogoro. Amma bari dan soka minti ɗaya abin. Saboda haka ni abin da nake faɗi shine shi ya ce yana ADC, amma kullum yana gindin Malam Nuru ba abi ya rima a sha kiɗa. Mutum ne ɗan a ci a bamu mu yi suɗi. Jahili ne, ba abin da ya sani batun harkar tsaro. Saboda haka idan muna magana, muna magana da yadda zurfin tunani da zurfin ilimi. Na gode.
To, Dr. TB, kamar yadda Dr. ya ce Ben, na riga na san cewa duk wannan abin da ya shafi batun tsaro ɗin nan da kuma yadda ake yaƙi da 'yan ta'adda ɗin nan. Wani lokaci ma kai wata shigan sai a ɗauka kamar sojan ne, saboda yanayin da kake aiki tare da su wajen kawo rahoto, musamman a shiyar nan ta wato arewa maso gabas. Na yi tsokaci da hakan ne saboda na san cewa an daɗe ana ta gwagwarmaya da kai a jihar Borno, har ma da sauran jihohi da ke wannan yankin, kuma har yanzu ita muke magana an kasa gano bakin zaren nan. Da ta madube wata magana na cewa wato a daina jira sojojin 'yan ta'addan ne sun kawo hari sannan a tare su. Ba a bin su da wannan yaƙin har inda suke, har zuwa cikin dazuzzuka na kamar dajin Sambisa, irin su Dambuwa ɗin nan, irin su Gwoza da ake ta wannan magana, shine yasa har su ma suke samun wata dama suke fitowa. Shin kana ganin hakan hakan ne? In kuma hakan ne, me yasa su sojojin duk da makamai da suke da su da kuma horo ba sa iya bin 'yan ta'addan nan har zuwa inda suke a cikin dazuzzukan nan?
Eh, Aminu, gaskiya na dan yawo da sojoji a dazuzzukan nan.
Wani lokaci ma mu kwana, ruwan sama ya same mu, muna nan da su. Duk abinci da za su ci, ni ma za a diba mun mu ci tare. Ina su Colonel Abu Ali, duk wani dajin Allah, wani dare ana ruwa, sojoji sun ɗauke shi, suna ta yawo haka, suna rawa, suna wai a mayar da mutum, lokacin nan shi major ne, a ba shi rank na colonel. So Buratai lokacin ta abin da kuke so kenan, eh, sai aka ba shi. To dama abin da soja ke so, a ba shi right nashi. To Christopher Musa lokaci da ya zo ya ce wa soja, wai dan ta'addanci na zuwa, ka ce wai sai commander ya baka command, ka jira a kashe ka? Malam, an baka bindiga, aka ce je wannan area of responsibility. Duk lokaci da ka ga abin da ba ya kamata ba, an baka umarni, ka yi abin da ya kamata don a samu tsaro. Kar ka bari wai sai an nuna maka bindiga. To in ya nuna maka, shine na fari da ya nuna, ai ka tafi. Kai ne za ka kai mai farmaki don ya gudu, ya bar farin kaya su yi abubuwa da ya kamata. Dama an ce farin kaya na barci, kuna aiki. Saboda mai kun iya aikin. To Aminu, gaskiya ni abin da ke ina Super Tucano. Ka gan Super Tucano ɗin nan, shi wannan jirgin gaskiya in ya fara aiki, kamar in ya sha mai, ya fara aiki, yana nan yana aiki har irin awa 3, 4, 5 kamun ya koma base. Ka gan kamar jeep, jet ko, in ya tashi buwa sai ya koma kuma can. Amma kamar Super Tucano, ka gan an ce ga guda huɗu sun shiga wuri nan, wannan na nan, wannan na can, wannan na can. Suna ta farmaki, suna ta wane ne wa 'yan ta'addanci nan. Gaskiya za a samu mafita. To, banda haka, abin da ke bani mamaki wanda kuma a ganina bai yi ba. Wai wani ya zama general wanda kuma wai junior ne na wayannan, saboda haka ku tafi. Da Allah a rinka tambaye mutane nan, shin kana so ka tafi? Ko da shike junior ɗinka ne aka appoint, kana so ka tafi? In ya ce eh, to ya tafi, in ya ce a'a, ya zauna. In ka duba training har ka zo ka zama general, ba ƙaramin abu ba ne. Banda haka, in ka lura irin ƙananan sojoji, su sergeant, su corporal, su lance corporal, su wane ne, ka zo ka ga, ga wannan, wai shi su ne fa a Maiduguri. Ka samo letter, okay, lokacin retirement naka ya zo, ka koma training yadda za ka zama civilian, ka je Oshodi maka training. So da duk soja da ya kamata kun gani wannan, inda an ce yaki ne, ya iya yaki kuma yana yi. Duk inda suka shiga suna samun ci gaba. Wai ku ce wai wayannan su tafi? To yanzu haka ana recruitment, recruitment, recruitment. To tun da dai ba raktak a je a kwashe mutane kamar yaƙin basasa, a shiga kasuwa a kwashe mutane a ce daga yanzu ku sojoji ne, ga bindiga, ba shi ba ne Najeriya ke yi. Sai an yi recruitment, an je military school. Yanzu haka akwai ɗaya a Osogbo ne ko a ina ƙasashen Yarbawa, akwai dama akwai na Zaria. A ƙasashen Bayelsa, kamar Bayelsa, ina ji akwai wani kuma. To training kuma a wajen sai ya ɗauka wata 6. Wata 6 ɗin nan, kamun a gama wata 6 ɗin nan, mutane nawa ne sun bar soja? A duba a gani, duk wanda ya tafi ya ritaya, an ga yana da ƙarfi kuma yana so ya yi yaƙi, gaskiya a komar da shi ya yi wannan aikin. Ba wai a'a, ai an ce ka kai 35, a'a, ka kai 60 ka tafi. Akwai waɗanda suna 60 ɗin nan, gaskiya in ka ga aikinsu, abin mamaki ne. Amma za a ce, a'a, ya kamata ka tafi, saboda haka ka tafi. A'a, ba haka ba ne. You know, ba haka ba ne. So Aminu, gaskiya kuma yadda wasu su ce, America sun shiga suna wane ne, suna wane ne. Gaskiya inda za su ba mu training kuma za a karɓa, kuma an duba an gani na ƙwarai ne, za a iya a karɓa. Saboda me? Ba za na manta ba. Da aka yi su Victor Malloum, aka yi yaƙin Sierra Leone, su Maxwell Khobe, Sierra Leone da Liberia. Ka tuna, Khobe ma ya zama Chief of Army Staff na Sierra Leone. To, da aka gama wannan yaƙin, har America suka zo kai, ba a taɓa gani wai an cire shugaban ƙasa daga karagar mulki Kamar Tejan Kabbah a Sierra Leone. Abacha ya sa aka kawo mutumin nan a nan Abuja. Daga nan Abuja yana governance na Sierra Leone. Da aka gama yaƙin nan, ni kanna muna jirgi ɗaya da su Abacha, muka komar da Tejan Kabbah Sierra Leone. Saboda haka da aka gama wannan yaki na Liberia ma, America suka ci kai, ina ji fa akwai wani abu a sojan Najeriya. Bari su zo su koyi wani abu. Irin cin gaba da suke yi ɗin nan, gaskiya akwai abin koyi. Har aka zo suna so su shiga barkin Najeriya, barkin sojojin Najeriya, su zauna su ga Victor Malo ya ce ina, Obasanjo ya ce a'a, ya kamata su shiga su gani. Sai Victor Malo ya ce, "Not as chief of army staff, ni ina chief of army staff, mu bar Amerikawa su shiga barracks na Najeriya wai sun zo su yi koyi. Ai idan suna so, akwai general general da za su je can America su koya musu a aji ko kuma a conference hall, ba wai za su zo su shiga mana suna zama mana irin masu taka mana birki ba." Victor Malu ya soja kenan.
To kaji dakta, kusan wani abu kuma da ya tafi kamar yadda ne faɗa.
Maganan da suka yi duk masu ma'ana ne sosai sosai, kuma ina son tsokaci a kai. Shi maganan da dakta ya faɗa. Na ɗaya, sojojin Najeriya da sojan ƙasa da sojan sama, da na samu na haɗu da Christopher Musa, yana Chief of Defense Staff, na ba shi shawara, na ce ya ɗinke kishin da ke tsakaninsu wajen harkan yaƙi, wajen harkan tsaron ƙasar nan. Suna da kishi, suna kishin juna, kowanne yana so a ce shi yake gaba, wannan yana so a ce shi ke gaba. Kishin nan da ke tsakaninsu shi ya sa aka farma sojojin ƙasar kwanan nan. Saboda sojojin ƙasar nan sun riga sun hango Boko Haram suna zuwa, suna kiran command center, suna gaya musu ga Boko Haram fa suna advance, suna zuwa, mun ga suna so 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 so, please, air command, please take order. Ba wanda ya zo taimaka musu. Sojojin sama ba su je sun taimaka musu ba. Kishi shi ke kawo haddasa da wannan. Kuma har yanzu ina jaddadawa, ina kiran Minister of Defense, shi ma ya san abin da nake faɗa kai, Musa. Sojojin, chief of defense chief, all the chiefs, service chief, a tara su waje ɗaya, a ƙara ba su orientation, a ba su training. Nigeria is the only ƙasan da muke da ita kai, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Nigeria. Saboda haka aikin da ake yi, ana ma Nigeria aiki ne, ana so a tsare mutunci da darajar da mutanen Nigeria ne. Ba wai soja tana son a chief of army ya ce wai shi yake gaba ba, chief of defense, chief of navy ya ce shi ke gaba, chief of naval ya ce shi, a'a, ba gasa ake yi ba, ba a wasa, ba a gasa da rayukan mutane. Saboda haka kwanakin baya yana chief of defense staff Musa, na san ya ɗinke wannan al'amarin, a ɗinke ke, amma ta ɓarke kwanan nan mun gani. Ni ba wai ina maka magana daga waje ba ne, yara na suna cikin, suna taimaka ma sojoji wajen yaƙin nan. Ni da nake zaune nan, initiative ɗina ne aka zo da civilian JTF, NESO, Neighborhood Enlightenment Safety Organization. Har gobe muna cikin yaƙin da ake yi. Hajiya Zara Muhammad da kaji ana yaba ma kwanaki, officer ɗita ce wanda ta kace so, ta halakar da Boko Haram guda 60, 75, sorry, a lokaci guda. Officer ɗita ce. Saboda haka ba wai ina magana ba ne wai ina magana da su abin, ina magana ne da muryan da wanda ke ciki ake yi da shi. Saboda haka sojojin Najeriya suna da wannan na'uran da ake hangowa, kuma akwai communication center da ake da shi, akwai kuma theater command, kuma duk suna tura, amma air response ba a samun shi. Shi yasa suka samu wannan problem ɗin. Kuma I challenge shi na Nigeria, shi chief of army air staff, ya zo ya ce min ba su ba da wannan situation report ba. SITREP sun ba da SITREP, amma bai aka yi ba abin da aka yi saboda gasa.
Allah ya sauka.
So na biyu, batun shi wanda na Victor Malu, abin da ya sa na ce America suke haddasar da wannan abin shine issue ɗin nan na Victor Malu. Ƙani na soja ne a lokacin, yana wannan, yana intelligence corps. Amerikawa da suka zo, mai suka zo suna so su duba menene sirrin Najeriya wajen nasarar da take samu wajen ta shiga ƙasashe, Da kwantar da kayan baya, tarzoma da sauransu, da kuma mayar da mulkin wannan farin hula a wajen demokradiyya. Da suka zo sai suka ga, to sojojin Najeriya, ai Victor Malu ya ƙi ya yarda ya su shiga. Obasanjo ya tura ma Obasanjo resignation, ya tafiyan shi. Obasanjo ya sa aka kona gidan Victor Malu da sauransu, aka ci zarafin Victor Malu, muna kallo a ƙasar nan. Aka bar sojojin America suka shigo, suka zo suka yi wannan abin da suka zo suna tambayar sojojinmu wai menene wani, sun duba sun ga ba su da kayan yaƙi, ba su common kit, soja ke sayan kit da kanshi a lokacin. Suka ce, to menene Sirrin.
sirrin?
Sai suka gano cewa God dey shine sirrin. That word God dey, akwai Allah, shine sirrin sojan Najeriya.
To.
Shi yasa ka gan aka zo da kwanaki wasu suka zo suka ce wai Nasarullah ɗin nan da aka rubuta da ajami, wasu suka ce a cire, ashe Krista ne yasa aka rubuta shi ma, ba ma musulmi yasa aka sa wannan Nasarullah a bajin sojoji ba. Sai da Kristan ya fito, sojan wani retired general, ya ce shi yasa aka rubuta shi, sannan abubuwan suka kwanta. Abubuwan da suke damun mu a ƙasar nan daga addini da ƙabilanci, ya kamata yanda shi Dr. Tubi ya faɗa, mu zubar da wannan abubuwan nan, mu zo mu ɗinke ƙasan. Jinin da ke cikin jikin musulmi the same jini ke cikin jikin Krista. In an baka da lafiya yau kana neman jini, ba a ce wannan jinin musulmi ne, wannan jinin Krista ne. In za a sa maka jini a jiki, in group ɗin jinin ku ya zama ɗaya, ana sa ma. Saboda haka Allah halicce mu, mu mance da maganar addini, mu mance da maganar kabilanci, mu sa ranmu a kan ƙasar nan. Ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Ya kamata mu ta tsaye mu ce ma America mun gode, ba mu son kucin ƙasar nan. China ma ku tafi, na'urar mu da ku bar mana su. Let's organize ourselves, mu haɗa kanmu, mu gyara ƙasar mu, saboda in babu Najeriya fa baka da daraja ko ina a duniya kana ɗan Najeriya.
Allah ya sauka. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana. Wato batun yadda hukumar nan ta ICPC ce ta kan ba ta da wani yunkuri ko kuma wata aniya ta tabbatar da ganin cewa an ci gaba da bayar da hurumi ko kuma neman wani izini na musamman don ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wanda yanzu haka ya kwashe kimanin wata guda a hannun hukumar. Da haka nake ku daga can mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu karasa sauran batun da ya rage mana. To Dr. Madu, bari mu duba batun wannan a ce wannan kalamai ko kuma in ce wannan furci da ya fito daga hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ICPC, in ta nuna cewa ta musanta batun cewa tana da hannu na neman a ƙara bata wani hurumi don ta ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i, wanda yanzu haka lauyoyi da yawa suke ganin cewa ci gaba da tsare shin da ya kai wata guda a hannun wata wannan hukuma ya karya wa ka'idar bayar da beli, kuma kamar an ci zarafinsa, sannan kuma karya wato hurumin doka ne. Saboda haka me ka fahimta a game da wannan kalamai ne ta wannan ICPC hukumar?
Eh to, ni yadda nake gani, wannan hukumar ta ICPC ta zama hukuma ce na karen farautar 'yan siyasa. Tana ciki dumu-dumu a cikin harkar siyasa a Najeriya. Ko mun so ko mun ki. Da muna gani kamar ita tana nan tana wata kamar 'yar mumina ce wanda ba ta da harkar siyasa, amma kwanan nan ta shiga harkar siyasa. Ko ba don komai, don ganin cewa Idan mutum ya zo kuka je kuka kama shi, kama ku kama mutum fi sabilillahi, ba ku yi bincike ba ne? Mutumin nan yaushe ne ya gama gwamna? Shekara nawa ya gama gwamna? Tun da ya gama gwamnan nan bincike ba ku yi bincike har kuka yi arriving at conclusion ko kuma kun zo daidai wajen wata muhawara wanda cewa ga abubuwan da kuka tuhuma sa da shi ba? Ni fa ban ce Malam El Rufai baya da wani laifi ba, a'a, kuma ba wai ina kare shi akan cewa shi mumini ba ne ba, a'a. Abin da nake duba a hukumance, idan za a bi ta law, ta constitution, kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya ya nuna kan cewa idan kuka kama mutum, ko ICPC, EFCC, su police, a su me ko soja, ya kamata a cikin awa 24 ko 48 ne ya kamata a je a kai mutumin nan kotu. Amma kun ɗauki wata ɗaya, fi sabilillah, ko kashe Najeriya gaba ɗaya yi, har yanzu ba ku samu daman da za ku ce cewa wannan mutumin gashi ga laifuka da kuke bisa, kuma har yanzu ba wani abu. Ku je ku kai shi kotu. Idan kun kai shi kotu, idan kuna su kuma masa ɗaurin goro, sai mutanen Najeriya ce, "Eh, alhamdulillah, an samu azalumi Malam El Rufai, gashi gashi abin da ya gashi gashi," shikenan. Amma kar ku zo ku dogara akan kuna wayan suna ci wani wani yana ja zare, ku kuna ja da waya. Ku kuna ma wayansu ne fa suke, kamar yadda ake cewa idan ka ga tsuntsu yana rawa akan hanya, to akwai wani ganga da yake buga a cikin daji. Wayansu ne suke bibiya, suna ingiza ICPC da sauransu su je su ci mutuncin wannan mutum, su sa shi a ya bar siyasa ko kuma a'a. Kuma sun cewa El Rufai fa mai taurin kai ne sosai, mutum ne wanda ba za ka mishi wani abin nan ba. Saboda haka ni gani na ya kamata ICP su ji tsoron Allah, su je idan suna da zarge-zarge da za su kai mana shi kotu. Idan suka je kotu, kotu idan ta ɗaure shi, alhamdulillah, in ta sake shi, shikenan. Amma ba za ku zo ku ce ku je wajen kotu ku ce a ana kuna neman tsare na kwana haka 15, kuna neman ne 15, ko kuna neman har yaushe. Yanzu kun ɗaure mutumin nan kwana duk azumin nan, El Rufai yana cikin fursuna, yana inda suke masa gadi, a inda suka tsare shi. Saboda mene? Ya kashe waye? Ko da ma ya kashe, ku kai shi kotu. Idan ka ɗaure shi kenan, abin da muke faɗi. Amma yadda ICPC suke tafiya nan, wallahi wata rana ICPC za su zo, in Najeriya za su zo. Anyway, ko da ke ni dai ba zai wani magana, amma yadda suke tafiya ɗin nan ba alheri ne ga Najeriya.
To amma Mr. Ben, a kamar yadda kake ina wannan shari'a ta Nasiru El-Rufai, wasu da yawa suna ganin kamar an sa siyasa ne shi yasa har yanzu a kasa, wato ko dai a bada belin shi ko kuma dai a yanke masa hukunci kuma a tura shi kotu. Kila ba a maki kamar shi ma inda ya fito ya faɗa ya ce lallai hukumar EFCC ta bashi, wato ɗaya daga cikin sharaɗi da ana so a sake shi sai ya amince cewa zai fita da cikin al'amuran siyasa, kamar yadda shi ya faɗa ɗin fa kenan. Saboda haka kana ganin sa siyasa a game da irin wannan al'amura me yake nuna ga batun sha'anin harkar tsaro na ƙasa?
Aminu, kagan kamun lokacin nan, Tinubu ma lokacin ma bai nuna wai yana so ya zama shugaban kasa ba. El Rufai yana gwamna. Yoruba Lawn Tennis Club a Lagos aka ce ya zo ya zama guest speaker. Da ya je ce, "Kai, ku Yarbawa, akwai wani ubangida wanda kullum sai ya faɗa abu kamun ku ku yi, kowa ya dobale." Shi a matsayinsa a gwamna na Kaduna, kowaye ubangida a siyasar Kaduna already ya gamar da su. Saboda haka ku Yarbawa ya kamata ku gama da wani da ke tafiya nan da can wai shi ne ya kamata ya faɗa kuma kowa ya ji kuma ya yi abin da shi ya faɗa. Bai kira suna a Tinubu ba, amma mutane suna ganin Tinubu ɗin ne. To a sai ko wasu ba za su manta ba. Ina ji sun in ka Google za ka gani abin da Tinubu ya El-Rufai ɗin ya faɗa. To ban da haka, yana gwamna na Kaduna, na san akwai mutane kamar su Luka Binniyat, har ma suna approaching suka yi haka za a ɗauke su a kai su kotu. Wai an ce sun rubuta wane ne wane da gwamna El Rufai baya so. Akwai su Stephen Kefas, su ma an kakkama su, su Mai Kori an tura ma mutane aka je an ɗauke shi an kawo shi Kaduna daga Lagos. Duk mutane nan ga su mai suna Ruben Buhari. Amma tsakanin su kuma sai su tashi su ce ya kamata a bi doka. Ko da shike El Rufai ya ji masu rauni ba bisa kaida ko doka ba. Kada kuma su su duba su gani Abin da an yi masu, wai suna jin daɗi abin da ke faruwa da El-Rufai. A'a, a bi doka. EFCC, I mean ICPC, shin abin da kuke yi kuna bin doka? Dama ma ina da wani kawu sunan shi Nuhu Duniya. Kowanne abu sai ce maka a bi doka. Wannan abin da kuke yi daidai yake da doka? Abin da an shimfiɗa haka a rubuce yake a doka? A so, saboda haka su ICPC, shin abin da kuke tambaya nake, kun bi doka? An sa shi a doka? A in ba haka ba, to gaskiya kun taka
To ina gani shi ma dakta zai iya ƙara warware mana wannan abu da cewa lokaci na hararan mu. Amma dakta, me naka tunanin akai?
Ayyo Allah na. Wato al'amarin yana ban dariya. Kuma in ba dan shi El Rufai ɗin ba, da Tinubu bai zama shugaban ƙasa ba. Saboda El Rufai sai da ya yaƙi duka shugabannin arewa ga baki ɗaya akan dan Tinubu ya zama shugaban ƙasa. In ma ya yi da shi a Lagos, ya warware mishi kuma ya sa ya zama shugaban ƙasa. Nuhu Ribadu ana zargin cewa ni shi El Rufai ɗin yana zargin cewa duk matsalan da yake ciki Nuhu Ribadu yake ingizowa. Saboda akwai kuma in ba dan El Rufai ɗin ba, da EFCC ta kwana ta kwanta, tunda in ba dan El Rufai ba, EFCC ba za su samu office ba har ta samu kuɗi da za a supporting ɗinta ta rayu. Lokacin da aka ba Nuhu Ribadu chairman na EFCC ba office. Saboda haka in ka kalli mutanen nan, sun san kawunansu, siyasa suke yi. Tinubu ya san irin alfarma da asirin da El Rufai ya rufa mishi. Nuhu Ribadun shi ma ya san irin asirin shi da taimakon da El Rufai ya mishi. Menene biri ke cin biri ko kare ke cin kare? Wannan abin da ke faruwa tsakanin su ne, su suka san irin siyasar da suke yi. Kuma su suna ni a matsayi a ɓangare ta ɓangare na, ina ganin cewa eh, lalle sun san shi El Rufai shi ya zo da Buhari ya zama shugaban ƙasa. Shi kuma El Rufai shi ya zo da Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Yau in tun da El Rufai ya balle ya ce ba ruwan shi da Tinubu, suna tsoron kada El Rufai ya ɗauko wani kuma ya zo ya kada Tinubu.
To Allah ya sauka.
Maganan kenan kurin.
To Allah ya sauka.
Amma maganin sa ne.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Dr. Sani Aliyu wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Mr. Ben Adan Shaman a kusa da nan, kuma sai Dr. Ibrahim Modibo. Ni Aminu Dahiru ya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wani shirin na Wutar Daji a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake wa aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka da nake cewa mu jima da yawa.
See who will win the heart.